Fa yaƙi tsakanin ƙasar America da China ya haukata min TikTok ɗina. Kuma a har yanzu zamu iya cewa fa ƙasar China ta yi nasara a wannan yaƙi. Domin yanzu 'yan ƙasar China suna nan sun cika TikTok suna cewa fa dukkan luxury brands ɗin da ake siya fa da ƙasar China ake yin su. Aka shigo da su Europe ko America, kawai logo ake saka musu. Kamfanonuwa irin su Dolce and Gabbana, Prada, Louis Vuitton duka gashi nan kamar su gani a China ake yin su. Idan an tashi tafiya da su America kuma an kai su Turai fa, sai a saka musu logo, sai a siyo da mutane da tsada. Nan Nike shoes ne kamar su gani yadda ake haɗa su a cikin kamfani. Wata mata ce fa tana siyan musu da wannan abin a dala 5 ko 6 ne a China. Su kuma suka kai shi Europe ko America, sai a sayar da shi dubban daloli ko kuma dubban euros. Kuma idan ba kuma ta ba, asalin yaƙin ya samo asali ne da bacin da Donald Trump ya ce ya ƙara wa ƙasar China tax. Aina da farko ya ƙara musu da 35, suka ce ba su yadda ba, ya ƙara ƙara musu. Ya ce idan ba su ba da ansa ba ranar Litinin zai ƙara ƙara musu, su kuma suka yi taurin kai. Tun lokacin aka fara yaƙin kasuwanci, kowa yana ba wa kowa bumper to bumper. A wannan nake muku magana, ƙasar America ta ɗaga musu haraji zuwa ne 145. A yayin da su ma China suka ba da martani, suka ɗaga musu na ƙasar America zuwa 125. To mu koma magana yaƙi. Yanzu da ma da na wuce, wata 'yar China ce nan take live kamar da kuke gani. Suna ziga 'yan America da sauran Turai, mutanen Turai, da cewa fa su zo su sai kayan a kamfanin da ake siyarwa. Ma'ana su zo su siya a farashi mai arha. Suna cewa ku zo mu siyar muku a farashi mai arha kamar yadda waɗancan kamfanonin suke zuwa siya su je su makala muku logo. Har wani cewa sai ka zo ka zama personal shopper fa, ba za a cika haraji ba. Ba sai da wani hanzari ba gudu ba fa, duba da cewa Donald Trump ya fito ya ce fa ya cire iPhone da kuma sauran kwamfutoci a cikin wannan dokar harajin da ake shigowa da ƙasar China. Wasu mutane suna ganin cewa fa kamar China ta cinye America da yaki. Domin iPhone nan da kuke amfani da ita fa a ƙasar China ake buga ta, kuma kamfanin na America ne. Ba abu abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin cewa ƙasar China ta cinye wannan yaƙin ko kuma ƙasar America ta cinye? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace. Well, abin da zai baku mamaki shine fa kusan duka kayan technology yanzu ƙasar China har wani zuwa suke suna burga suna cewa fa duk kusan kowane gida baka isa ka fita ka zagaya ba ga wani abu made in China ba. Wanda gaskiya ne, kuma ku duba gidajen ku gani in akwai wani, ba za ka rasa abu ɗaya ko biyu na made in China ba. Amma kuma a America fa kana ganin abu made in America? Of course, Microsoft na America ne. Wayoyi alal misali kamfanin su na America ne, amma ƙasar China ake yin su. Kuma sannan bugu da ƙari fa, 'yan China suna da TikTok ɗinsu daban. Mu ma nan mutanen da ba 'yan China ba muna da TikTok ɗinmu daban. A cikin nasu na irin nashi Douyin. Amma a wannan karin fa sai ga su an wantsaro mana su cikin TikTok ɗin, muna ganin suna faman tona a ƙasar China, ƙasar America da kuma sauran kamfanonuwa masu tsada asiri. Yanzu brands ɗin nan ga su nan: Chanel, Dior, Prada, Gucci, Hermes, Armani, dukkan su waɗannan brands ne na manyan mutane masu tsada. Ya, kuma ana sayar da su a Turai nan. Glass ko in ce specs na Dior za ka iya samun shi wajen €300 ko €400. Amma fa a ƙasar China suka ce fa suna siyar da shi ne dala 5 ko dala 10, da bakin ta matar ta faɗa.
Dollars. And guess what? Here in these two factories, you can get them for around 5 to $6.
Abin dala 100. Dala 5.
Crazy. And what's even better, the material and the craftsmanship are basically the same because they all from the same production line.
Kun ji ko? Abin da yafi Tonon asiri.
See, this is why people come to China and looking for the OEM factory.
Ta ce duka abun kuma ɗaya ne, kawai dai aka haɗa shi a nan suka tafi da shi can sai sun ƙara muku kuɗi. To dai Allah ya sa mu dace.